Tunda ta baka haƙuri yanzu na ji ƙofa ta baka haƙuri. Magana ta wuce. Magana ta wuce, ƙofa ta baka.
A zubar da jinin mumini ya haƙura. An san masifar da take a cikin a zubarwa da mumini jini.
Magana ɗaya zan faɗa yanzu, zan tashi da idan na sake ganin makamancin irin wannan a gidan nan. Muddin na sake zuwa na tar da ta'asa aika aika a cikin gidan nan, gaba ɗaya zan kore ku, zan shigo da sababbin yan haya cikin gidan nan wallahi. Yan hayan nan neman ake a gari. Yanzu kun san mutane nawa suke jira ɗaya daga cikin ku idan dawo?
Hajiya.
Na gama magana.
Hajiya ta tashi ba.
Cool down. Cool down.
Hajiya. Hajiya. Hajiya, akwai wanda nake bi kuɗin shayi.
An sake zaman fashin kai, ke za mu kama.
Ah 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 ah, Hajjaju. Ina za ki kin fito a fusace kin ina za ki je haka?
Raina ne ya ɓaci. Shikenan ni na zama an maida ni hoti ho. Shikenan ni an maida ni gaula a rayuwata. Shikenan ni yanzu kullum ba ni da kwanciyar hankali.
To wai ke da waye ne Hajiya wa ɓata miki rai?
Wallahi tallahi duk wanda ita bani na rantse da Allah bani da sanya sai na rama wallahi. Wallahi tashin su zan gaba ɗaya ina gani.
Wai Wai ke da ƴan hayanki ne?
kawai mafi sauƙin tashe su. Dama da waye? Dama ni da su ne ma.
Ai laifinki ne. Ai laifinki ne.
Ne haƙurin, ne haƙurin, ne haƙurin. Ta kurma yayi haka haƙuri haƙuri. Ba irin haƙurin da bana yi.
Wallahi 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 laifinki ne.
amma ne kamar kariya. ya nake da kowa. Da ne
Da suka bar suka samu dama har suke cin kashin suka dama gidan nan. Wallahi da ni suka haɗu da sun shiga tattayin su. Da duk na yi maganin su.
Wannan kake yi. Me ba na yi? Na yi halo kokon, na yi ba abin da ban ba sun ki. To me kuma zan yi musu?
Ai na ga miki ba wani abu da kike wallahi in ni ne muzura zan musu.
Ko?
Za da musu zan yi. Ai dan haya zuma ne sai da hayaki. Dan haya kuma?
Haka ne, shawara ka kuma ita ce. Kamar ina lakwa-lakwa ne na yadda.
A kuma dan na da ke kenan. Ni ya bursa take burge ni da na baki shawara take ɗauka.
A'a yo a baka sani ba. Yawon duniya ta ne a banza ne.
A to.
Wace ƙasa ce wannan yar iska kafar? Wannan tsinanniyar kafa ba ta taka ba.
Na sani.
A wannan kafar da kake ganin ta, ta taka kaya, ta taka yashi. Ba inda ba a ƙasar da ban taka ba a duniya.
Ai shi yasa ke dama inda na baki shawara to tuni yake miki.
Saboda haka ido na a buɗe yake, ni ma duk abin da aka ɗora ni akai to akan gwadaban haka zan.
Ai wallahi da a hannuna suke wayan yin hayan naki da muzurai ko da ringa musu da tun sun shiga tattayin su.
Allah shawara ka tayi.
A to kuma
Allah shawara ka tayi.
A to ni yanzu nan baya ma zan je nan wajen mai gidan mai anguwa.
Ni kuma nan zan tafi gidan Aminiya ta tambaya.
Allah sarki tambaya tana nan?
Tana nan.
Allah sarki je ba yau ba.
A dama mana rayuwa ke na yi.
To dan Allah in kin je ki ce Kin gashe min da ita.
duniyar arziki haka muke da ita. Zan gaya mata.
Ai ni ma ta waje na ce.
Ni ma mai unguwan muna mutunci ka gaida mai.
A zai je in Allah yarda.
Ai da daurin gindin san ba ka ba da tana ai.
Ah, ai mai anguwa haka idansa haka yake. Kuma hannunsa haka yake. Ah, shi ai ko za ka yi ta kama in dai ka zo kai gaisuwa kai biyayya shikenan. Kuma ke gashi hannun ke ma haka yake.
Ni ma ina miƙa.
Eh, ai shi ne.
To dai tambayar nan ko bayan gaisuwar kuma in isar da A'a, na san dalilin zan gaya mata.
A'a, ki gaishe ta. Eh, Ki gaishe ta.
Na ga ta
Daga nan ma zan biya gurin Alhaji Sallam ma. Eh, ki gaishe ta. Eh, ki gaishe.
To yanzu kai ustaz kana magana cewa a ba kowa kuɗin sai tafi a gidan da ka same ni. Kuma sai ka ce a raba kowa kuɗin sai tafi saboda kawai kana son kowa ya bar gidan.
Tunda mun ga ba kwa son maslaha ne. Yalla bai. Gaskiya ya kamata a duba mumini irina da kake gani. Zan yi abin da za a ji kunya ko a bi min hakkina ko kuma a mutu da liman da na'ibi da mamu kowa halinsa ya sallace shi a nan gidan wallahi.
Ofisa, tun daga abin da Hajiya ta faɗa mu za mu shiga daga ciki. Amma wannan bawan Allah kai shi a je a duba kwakwalwar shi.
A kai ni.
Kai Malam Musa tutar yaki sai ka sake tada.
A yau ɗin nan zan tada
Malam Amadu. Malam Amadu.
Everybody sit down.
Yanzu ni ba za a saurari abin da zan faɗa ba.
Kai fa tashi hankali kace za ka faɗa.
Iskoki na Allah za su tashi daga
Allah ya sun daɗe ba su tashi ba.
Kai.
Look, look, look.
Duk wanda ba zai iya. Tunda baka jin magana. Duk irin nasiha da ake baka baka kai ɗaukar magana.
Biyan haya ba kama gaban sa.
Hajiya ta dawo kenan ko?
Salamu alaikum. Idan ba da larura fa zama da fasiki fa haramun ne.
Ya salam.
Muna zaune da fasiki, muna zaune da kai haramun ne. Ka san mun daga ƙofar daki. Tashi.
Ni
Tashi daga ƙofar daki. Ni ma ba a Subhanallah gaskiya ne. Tashi. Gaskiya ne.
Okay.
Akwai waɗanda nake dan bugun bashin biredi yalla bai.
To me na faɗa kuma?
Masu biredin nan sun zo sai fa na ba su nake karɓar wani.
Kai! Wannan ai gwara ki jefo mana ba. Matan nan kin da kina fesa min raba a fuskata. Wata sai shika miki maki.
Hold on, my dear.
Yalla bai, maganar kuɗi nake yi.
Me ya faru?
Eh, 'yan kuɗaɗe na nake so.
To ka bari je aikin kwanan damuna. Me ne zaka
Kai kuma da Allah bari in juyo kanka. Saboda na ga alamun an rena min hankali ko? An ɗauke ni ban san abin da nake ba ko? Shine ka zo nan kai ne a wakilin Hajiya.
I'm looking for your all right. That's why.
Ban san ta ba. Eh.
Okay, cool down. Cool down.
Ni ba zan sake Kai na fa fi kama gari fa.
Cool down.
Na fa fi kama gari dan ni in na tashi shaye-shaye na hakkwata nake sha saboda na bugu ko in jika jarida ko in sha kashin kadan.
Okay, excuse me.
Ba ƙaramin ɗan ta'adda bane.
Excuse me, Excuse me, hold it.
Na gina cika ka. Na ki hold it ɗin.
Hold it. Haba. Hold it.
Kai.
Why? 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 Why?
Gidan da bai da rana ta fita ba.
Why, baby? Ko zani yi wa
Ku yi haƙuri fa malam, na taso ku kuna bacci.
To wai lafiya cikin daren nan ka taso?
Yalla bai. Ku yi haƙuri da na taso ku kuna baccin nan. A gaskiyar magana zaman mu na gidan nan nake so mu yi maganin matsalolin da suke faruwa a gidan nan. Amma kullum mu ne a cikin matsala.
Na yi mamaki. Ni ai na tsammanin ma barayi ne suka shigo gidan. Saura ka ɗan bana auno albarushi na ɗauko bakin murga na bi ko zan auna ne na ji muryarka.
Kuma kai kawai daga jin magana sai ka ɗauko bindiga.
Ah, haba.
To yalla bai, matsalolin da suke damun mu a gidan nan ya kamata mu san meye mataki, mu ɗauki mataki kwakwara akai Amadu.
domin ka ga mai shayi. Matsalolin gidan nan fa suna da yawa, wanne daga ciki kake magana?
A'a, ai duk matsalar take afkuwa a gidan nan ai kowa ya sani, Amadu. Ba wai magana nake akan sace-sace da suke faruwa ba. To bayan satar ana zuwa sata.
Kada ka gano gorayen da suke ɗan ɗeba-ɗeba a gidan nan.
Aha, ai ba ɗeba-ɗeba nake gaya ma ba, masu shiga ɗakuna a gidan nan gurin matan nan da muke tare da su.
Shi duk ba ɗeba-ɗeban bane ba?
Eh, ai na san shi.
Gidan da ba da dangi ka zama ba.
Kana so gaya min cewa wani na shiga ɗakin ina yin satar fage?
Ƙwarai kuwa.
Kwarto kenan fa.
Kwarto fa. Kwarto.
A nan?
Wai kai duk abin da ake baka taɓa sani ba.
Amma aiki na bai ƙara min komai ba, in kasa kama irin wannan iska.
Yalla ta ba'a.
Bari in gaya ma, duk ran da ka ji da dare ka ji ana yes yes, Wani abu ake a ciki.
An riga to abin da nake so ku gane.
Sai ya gaya min in busa usur mai masa mahaukacin kamu.
A'a yalla bai. Ba na so a ce ni kadai, ka gani kadai za a iya cewa ne masa sharri. Amma so nake idan ku ya nuna muku domin ni na gan shi muraran Amadu. Ni na gan shi.
Ka gan shi?
Na gan shi.
Waye?
Ka ce ma mutum ɗaya ne.
Ai ina so ma waye?
Ni ba na so, na fi so mu je da ku ku gan shi. Wa kama ku tabbatar da wane ne, amma ni ba zan gaya muku da bakina ba.
Ba dai wannan yaron ila da muke zargi shi ba ne ba.
Yo wannan ilu, ga ilu muna tare da shi.
Mai shayi.
Ranka ya daɗe.
Idan baka bai ko waye ba, a gona kai ne.
Abin da yasa ranka ya daɗe.
Wallahi dai baka faɗa ba kai ne.
A'a, abin da yasa na kira ku na bari sai da na tashi daga shayi na ke ran yanzu tsakar dare saboda na san kai yalla bai ka san kimiyyar kama mutum. Kai ko Malam Ahmadu ko da addu'a. In Allah ya to daki daki yake bi. In ya shiga nan ɗakin gobe nan zai faɗa. Dan shi nan ƴar tsomomo wannan kwafa take kowa ita ma gani ne yana dukan ƙofar ta da ya ga na shigo kamar zan shiga ban ɗaki sai ya koma ɗakin su. To ni na Ɗaki ɗaki yake bi.
Ɗaki ɗaki yake bi. Sai ka ce mai raba kuɗin receipt.
Ni tsoro na ya je ya haike wa gardi. Kaga
A'a, yanzu dai menene abin yi?
Eh to abin yi kawai laɓewa za mu yi mu kama shi da kanmu, a kama shi ku gan shi.
A'a, ni ina da shawara.
Yawwa, me shawararka?
Yawwa, mu bar shi. Ka san irin wannan abin in mutum in kamar amai ne, kamar kumallo ne in ya taso ƙyale mutum yayi.
Eh, ƙwarai kuwa. Wannan gaskiya ne.
In ya gama, in ya fito sai ya faɗo a idon mu.
Mu bashi? Ya gama iskancin sa ba mun san dan iska ne?
To ai kamar kumallo ne.
To ai baka gane ba.
Amma kuna ƙara baran da wake wallahi.
Idan muka ce mun
Kaga malam, ku bani in riƙe mu riƙe matsiyaci, ku bani in shiga.
Yanzu kai mai shayi ka tabbatar yana ɗaki?
Na tabbatar yana ɗakin.
To za mu yi samame. Akwai abin da muke aikin ɗan sanda, samame. Ina son ku ba a hankali.
To
kar a yi mugun motsi ya je fito.
To abin
Kar mu nisa da ƙofar ɗakin sa. In kai nisa da ƙofar ɗakin sa idan ya fito sai shi shar zaimar.
Har ƙofar nan?
Fa har wannan ƙofar. Ka duba ba kaman bulaliya amma ne ma yake.
Kai da Allah kai ka kai la Eh, ku je ku
Yalla bai.
Mu muna zaune.
Muna zaune Har da ƙofar.
Ka ta da ƙofar nan. Yaya dai?
Mu je mana.
Gidan haya.